A TikTok ina neman mahaifiyar Dr. Hussein. In dai ba wajen boka kika je zaki wa kishiyarki asiri, boka ya zina da ke ba kika haifi Dr. Hussein, ki fito ki dora Qur'ani izu 60 akan ki kiran cewar ba zina kika yi da boka kika haifi Dr. Hussein ba. Kuma ina baban Dr. Hussein? In dai ba ka luwaɗi da yara a fage, ka fito ka dora kai rantsuwa. Na rantse da Allah, ko rantsuwa ne bana ka fara, duk kotun da mu tsaya mu tsaya. Baban Dr. Hussein karuwa ce, ta je neman asiri. Ta je neman asiri, boka ya ci ta, ta haifi Dr. Hussein. Idan ba haka ba, Allah kai ya ban ikon matsa daga nan, boka ya zuba mata maniyin Dr. Hussein. Mutsiyaci, tsinan ne, dan luwaɗi, kare dan karya wanda dan luwaɗi ya haifa. Dr. Hussein, Ubangiji ya saukar da tsutsa a jikin takashin ka ta ringa gudanya tana kwarara. Allah ya tozarta kai, sa kai mutuwar kaskanci yadda kake fata duk wanda ya mutu ka ringa fata mai bala'i. Ubangiji ya sada ka da mala'iku na azaba tun daga duniya. Mutsiyaci, tsinan ne, kare, fasiki. In dai ke ba karuwa bace baba Dr. Hussein, ki fito ki dora Qur'ani izu 60 ki ce ba boka ya ciki kika haifi Dr. Hussein ba. Ku ta madurin uwa ki, tsohuwa mai kaikayi mai fidda farin ruwa a gindi. Duk mun ci uwarka Dr. Hussein, ƙyale ka kawai ake. Duk wanda ya mutu dan fim ya fi ka daraja ko agun Allah. Saboda kai dan luwaɗi ne, tsutsa ke fita ta kashin ka, sai ka cike da tsumma kake zama kai bidiyo. Mu ko mun gode wa Allah. Ciwon da ka ja mun kuma in dai bai same ni ba nan da kwana 3, to tabbas wannan tsohuwa boka ne ya ɗiga manin da ta haife ka. Wannan tsohuwa fa karuwa a fage tana nan, tsohuwa har gobe tana gidan haya, 300 kullum ake biya mata zauna a gidan a fage har gobe. Uba baka bata rena sana'a ba, baka hutar da ita ba. To in dai ba karuwa ta haife ka, mu zuma tsohuwa, ki fito ki rantsa da Qur'ani ba boka ya ciki kika haifi Dr. Hussein ba. Dama za ku wani malamin yana da amma layi kafiri ne, amma Dr. Hussein kafiri ne kai, tsinan ne. Allah ya saukan maka da bala'i da mugun ji da mugun gani. Allah dai kayi mutuwar kare. Dr. Hussein, wallahi duk ran da na mutu ka kafe ni, sai na ci uwarka wallahi, sai na ci uwar babanka wallahi. Saboda daga mutuwar malam na ta'ala ba kafe wadda baka yi mai ba da cin zarafi. Ko yan TikTok ko yan fim, duk wanda ya mutu ƙoƙari kake ka ci zarafin shi, ka kula shi. Dr. Hussein, duk ran da aka ce maka na mutu ka kafe ni, in ba yana ci uwar babanka ba, Allah ya tsine mu.
To da farko dai da Allah ku yi haƙuri da abin da za ku ji, musamman masoyana da masu ganin ƙimata. Kun san ita tsarin da'awa kowane zamani da irin yanayin al'ummarsu da kuma yanayin irin da'awar da ya dace a yi musu. Wasu daga cikin 'yan uwa suna cewa dan Allah ta zazzage kakka kula ta, wannan karyan bata kai ba. Ku gane wani abu, shi tsarin da'awa ya sha bamban da tsarin rayuwa ta al'umma. Ba lallai sai mate ɗinka ba ko mutum mai kima da daraja ba kake magana akan shi ba. Ku fahimci wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja da kima. Amma tare da haka za ku gani makaskantan al'umma ma yana musu da'awa, amma haka su zage shi su ci mutuncinsa. Ba lallai sai mate ɗinka ba, ku gane wannan a rayuwa. Da haka ya ke wannan mai bakin jaɓa da wannan tulelin cikin naki kaman kwaɗo. Yanzu a haka har kike tunanin wannan magunguna da kike saidawa za ki burge mutane? Yanzu duk mace mai hankali mai kamun kai in ta kalle da kyau koma kamar kwaɗuwa, menene abin sha'awa da za ta siya wannan ƙazamin maganin naki da ƙazamin jiki? Kina wani tutturo ƙirji, insha Allahu, insha Allahu sai kansa ta kama wannan maman naki. Duk sai an yanke su insha Allahu. Kuma inda za ka gane cewa ma karuwan maza, dan mazan ma fa akwai karuwai. In ba karuwan namiji ba, waye zai je ya zina da wannan ƙazamar kuma ya ɗau kuɗi ya bata? Wallahi ni a yanayin ƙyanƙyami na wannan ka kalle ta, masifar ɗoyi za ta yi da ƙarnin janaba. Wai amma a haka za ka samu wani ƙazamin namiji wai ya kalli wannan. To ai ni a ƙyanƙyami na in na kalli bakin wannan, ka dube ta gani. Bakin jaɓa a haka wai har a samu wani namiji saboda ballagazanci da zubarwa da jinsin maza kima, ko ku zo kuna zina da irin wannan ƙazaman. Ai wallahi ko ita kaɗai ta rage a duniya mace, da in auri ma irin wannan, da in auri irin wannan, na rantsi da Allah gwanda in yi azdan gaba na ya guntule ya faɗi. Shi fi min alkhairi. Duk namiji mai tsafta wallahi ko zina yayi da wannan karyen sai ya sa haifo ya wanke al'aurarsa, ya wanke gabansa saboda najasan da ke jikin wannan. Ya za a yi ɗan banzan wari ma ya baka ma haka ji sha'awa. Amma yanzu ku duba ku gani da tulelen cikinta kamar kwaɗo ya haɗe da ƙirjin gabaki ɗaya, wanda muna roƙon insha Allahu in dai bata tuba ba, insha Allahu in dai bata tuba ba sai kansa ta kama su. Kuma ku rubuta ku ajiye, insha Allahu sai kin gane kusancin mu da Allah. Duk iskancin ki wallahi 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 in dai muka tsaya da addu'a akan ki sai Allah ya kawo ƙarshen ki. Yanzu wannan iyayen ta sun rasu ne?
Za a ce iyayenta ba sa ganin abubuwan da take da sunan tallan magani, alfasha. Duk wata mace da za ta fito kaga tana wai ga maganin ƙarfin maza, ko tana nuna wai gaban ka ya tashi, ko kuma a'a ƙirjin ki ya ci, ko waye gaban ki ya matse, wallahi karuwa ce. Duk mutuncin ta mace in dai tana irin wannan in public a social media, asali mace ɗabi'ar ta kunya ce. To in dai ga mace tana wannan, ko wace ce, ko hijabi take sawa, karuwa ce. Ballantana wannan kasiyatun ariyatun da Annabi ya riga ya ba mu labari, wallahi ba su shiga aljanna ba in suka mutu haka. Laifi kan laifi. Ai maza, me yasa kuke zuba mana da kima ne? To don haka ga wani takaitaccen wato ƙalubale da zan tura miki. Ni na ce wallahi, wallahi, wallahi har sau uku. A matsayina na matashi ne, ban taɓa aure ba kuma ban taɓa zina ba. Ina so ke ma ki fito ki rantse da Allah ki ce baki taɓa zina ba. In da kika yi wannan, ni kuma na yi alƙawari har duniya ta tashi ba zan ƙara magana a kanki ba. Wani zai ce a'a, su ba su san girman Allah ba, karuwa ne. Eh, amma shi Allahn ai yana madakata kuma zai azabta kowanne irin mutum ne. Waɗanda suka san girman Allah ai su za su yi amfani da abu. Ba ma ke ba, ga dukkan wata karuwa da nake mata nasiha, na ce karuwai ne ku, kuma kun san 'ya'ya maza, ba ku iya kame kanku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu da laɓansa guda biyu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai lamunce masa shiga aljanna. Saboda me? Saboda na farko ga jahilci, ga ƙauyanci, ga rashin wadatar zuciya, ga rashin tsoron Allah, alamomi na taɓewa da garanci. Wallahi wallahi ki sani, daga yau ina miki kashedi. Duk haukanki, kin ga na farko ban shiga wani maganan ki ba ko a'a magana ne daban, amma kika fito kina zagi na saboda account ɗinki sabo ne, kina da followers 50,000 yanzu, ko kike so ki taɓa Dr. Hussaini. To ina miki kashedi. Lalle lalle daga yau.